Tambayar farko yana tambaya ne cewa shin akwai maita? Idan akwai maita, wane ne maye? Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. A iyakacin sani na da ƙaramin ilimi na da bincike na, babu wani abu da suna maita a musulunci sai dai tsafi. Amma akwai wani abu da kila mutane na iya kiran shi da suna maita, shine kambun baka, abin da a larabci ake kiransa da suna al'ainu, wanda manzon Allah ya yi magana a kansa, ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne. Yadda al'ainu yake ko kambin baka, halitta ce Ubangiji ta'ala ke halittar mutum da ita akan harshensa ko idansa. Wani idan ya ga abu, abin ya burge shi, ya yabe shi, ko ya kalli abin kallo na sha'awa, to abin na iya kamuwa da cuta ko yana iya kamuwa da lahani. Da zai ga gida ya ce kai, wannan gida ya yi kyau, to wannan gida na iya tsagewa. Da zai ga mota ya ce kai, motar wani na da kyau, motar nan na iya yin haɗari, motar nan na iya faɗuwa ko wani lahani ya same ta. Da zai ga wani mutum ya ce kai, yau na ga wani kyakkyawan mutum, ko yau na ga wata kyakkyawar mace, matan nan ko mutumin nan suna iya kamuwa da cuta, ko mutumin ya faɗi ko ya tuntuɓe ya ci da baka ko wani abu makamancin haka. Duk wannan yana faruwa a sanadiyar kambin baka ko abin da ake kiran shi da suna.